Kano Pillars ta lashe kofin Gusau Ahlan na shekarar 2025. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta ci gaba da nuna shirinta na kakar wasa mai zuwa bayan ta lashe kofin Gusau Ahlan na 2025. An fafata wasan ƙarshe a filin wasa na garin Lafiya da ke jihar Nasarawa, inda Kano Pillars ta doke Plateau United da ci 5-3 a bugun daga kai sai mai tsaron gida. Mecece gasar Gusau Ahlan? Gasar Gusau Ahlan dai gasa ce da ake shiryawa gabanin fara kakar wasa a duk shekara a Najeriya. Gasar takan haɗa ƙungiyoyi daban-daban da suke shirin fafatawa a gasar Premier League ta ƙasar Najeriya mai daraja ta ɗaya da mai daraja ta biyu domin su fafata a gwada ƙungi don kowace ƙungiya ta tantance irin 'yan wasan da ta ɗauka da kuma irin ƙarfin da take da shi na tunkarar sabuwar kakar wasa. Ko me wannan nasarar ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ke nufi? Wannan nasara ta tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wadda ake wa kirari da sai masu gida, tana kan turbar dawowa da ƙarfinta bayan sauye-sauye da aka yi wa ƙungiyar don tunkarar kakar wasa ta bana. Ta lashe kofin gasa mai matuƙar muhimmanci, wanda irin wannan kofi na ƙarfafa gwiwar 'yan wasa da kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa, tare da nuna irin shirin da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta yi don tunkarar kakar wasa ta 2025 zuwa 2026 a gasar Premier League ta ƙasar Najeriya. Shin ya koyi kallon wannan nasara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta yi